To menene falalan wannan sura? In faɗi falalan ko kuma in ci gaba da karatu kawai? Magana na farko, Mus'ab na Imamul Ahmad, wato ya ruwaito cewa wannan sura ayoyi 10 na farko, ayoyi 10 na farko yana in kana karanta shi zai kare ka daga masifan Dujjal. Wannan shine falalarsa kenan na ɗaya. Falala na biyu, hadisin Barra'u bin Azib. Waye? Barra'u bin Azib. Shi hadisin shi yace a'a, falalan Suratul Kahfi, wato yace wata rana wani mutum ya zo yana karanta Suratul Kahfi, yana karantawa, yana karantawa, sai kawai sai ya ji dokinsa ko ya ji jakinsa ko ya ji dabbansa, bai faɗa sunan ayyane dabban ba, sai ya ji dabbansa tana ta haniniya, tana ta alaman kuka, kuma tana ɗaure, tana kaman alaman kuka, tana motsi, ta matsa nan, ta matsa nan. Ya ce sai na fito. Yana fitowa a guje ya dakata da karatun. Yana fitowa kawai da ya ga dabban, sai ga wani kaman girgije, kaman hadiri, kaman gajimare, sai ga kaman yana so yana zuwa, kaman zai lulluɓe wannan dokin. Shine ya daina karatun, ya nausa a guje sai gujen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ba mu manzon Allah labari, ya ce manzon Allah, ina karanta wannan sura sai doki na tana kaza, tana kaza. Sai manzon Allah ya ce fihi sakinatu, nitsuwa ce daga Ubangiji. Don haka falalanta biyu, kun gane? Sai magana na uku, har yanzu magana na uku suka ce hadisin Abu Darda. Abu Darda ya ce daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce wanda ya haddace ayoyi 10 na farko na ayoyi 10 na Suratul Kahfi, wato Allah zai kare shi wato daga masifan Dujjal. Wato ƙarshen ayoyi 10, ba na farko ba. Shi hadisin Abu Darda ya ce ayoyi 10 na ƙarshe, na ƙarshen Suratul Kahfi, ya ce duk wanda yake karanta ayoyi 10 na ƙarshen Suratul Kahfi, kaga na Mus'ab na Imamul Ahmad ya ce ayoyi 10 na farko, shi Abu Darda kuma ya ce ayoyi 10 na ƙarshe. Ina so tunda ku ɗalibai ne, ina bambanta muku sunayen ku dinga ganewa. Daga kun ji maganan, daga kun ji wanda ya ce wanda ya karanta Suratul Kahfi aya 10 na ƙarshe Allah zai kare shi daga masifar Dujjal, sai ku tuna abu hadisin Abu Darda ne. Ina fata an gane. Har yanzu hadisin wato Salim Ibnu Abi Jal'at, hadisin Salim Ibnu Abi Jal'at ya ce wanda ya karanta Suratul Kahfi, ayoyin ƙarshe na Suratul Kahfi, wato Allah zai kare shi wato daga musifan Dujjal, Allah zai kare shi. Har yanzu dai hadisi na sai maganan wato lafazin Nisa'i da Qatada suka ce wannan Suratul Kafin duk wanda ya haddace suran gaba ɗaya 110 nan, idan kana karanta shi 110, Allah maɗaukakin sarki zai sanya ka daga Juma'a zuwa wata Juma'a, wato ka dinga karantawa Suratul Kafin farko, ka karanta shi daga farko har the end, bango to bango, Allah maɗaukakin sarki zai kare ka daga masifar Dujjal. Sai masu maganan Juma'a kuma, falalanta duk wanda yake karanta ranar Juma'a ita kuma Suratul Kahfi, wanda yake karanta ta ranar Juma'a, suka ce wato Allah maɗaukakin sarki zai sa haske, wato zai sanya mishi wani irin haske saboda karanta ta da yake ranar Juma'a. Daga kafan, wato daga digadigen kafansa zuwa kansa zai sa mishi haske. Kun gane? Ya karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a. Na irga muku mutanen da suka yi maganan Suratul Kahfi, wato da hadisan wanda suka yi. Daga an faɗa maka cewa wanda ya karanta Suratul Kahfi aya 10, sai ka tuna hadisin Ahmad. Kun gane? Wanda ya karanta Suratul Kahfi ƙarshe aya 10, sai ka tuna hadisin Abu Darda. Sai ka tuna wanda ya karanta Suratul Kahfi Ya haddace ta gaba ɗaya, ya iya ta gaba ɗaya, shi ma Allah zai kare shi daga masifan Dujjal.